Kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da yaye wasu tubabbin 'yan ta'adda fiye da 700 da aka baiwa horon sauya ɗabi'u. Rukunin farko na 'yanci ranar da Amurka ta tasa su zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun isa Kinshasa. Trump ya yi maraba da matakin Iran kan Hormuz tare da kira ga Isra'ila da ta dakatar da hare-hare kan Lebanon. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da sake yaye tsaffin 'yan ta'addan da suka tuba tare da ajiye makamansa akalla 744 bayan samun cikakken horon sauya ɗabi'u ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor. Hafsan tsaron Najeriya Olufemi Oluyede da ke sanar da wannan mataki ya ce shirye-shiryensa shine fatan amfani da dabarun soji da kuma ƙoƙarin sauya ɗabi'un ɓata garin wajen kawar da tsauraran aƙidu da ke illa ga zaman lafiyar al'umma wajen haddasa ta'addancin. Mr. Oluyede, wanda Rear Admiral Kabiru Tanimu ya wakilta a wajen taron yayi tubabbin 'yan ta'addan da ya gudana can a jihar Gombe jiya Juma'a, ya ce manufar shirin sauya ɗabi'un ba wai kambamawa ko kuma ta goma shi ga waɗanda suka aikata mummunan ayyuka kuma suka tuba ba ne, face yunkurin warware fahimtar da masu tsatsauran ra'ayi ke yi wa ta'addanci. To a nan ma dai gwamnatin Najeriya ta bakin hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar ta roƙi kamfanonin sufurin jirage da su dakatar da shirinsu na wato dakatar da zirga-zirga ko kuma ƙara farashi sakamakon hauhawar farashin man jirgi da ya haddasa matsala ga harkokinsu. Kotu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ta bayyana ranar 15 ga watan gobe na Mayu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan Musa Tchangari, guda cikin masu fafutukar kare dimokuraɗiyya wanda gwamnatin sojin ƙasar ke tuhuma da mara baya ga ayyukan ta'addanci kuma yake tsare tun cikin watan Disamban 2024 a gidan yari. A jiya Juma'a ne aka sake gabatar da Cangar gaban alkali a ci gaba da sauraron shari'arsa, inda alƙalin ya bayar da umarnin ci gaba da tsare shi a daidai lokacin da masu mara masa baya ke ci gaba da fafutukar ganin an sako shi don komawa ga iyalansa bayan wanke shi kan wannan zargi. Rukunin farko na 'yanci ranar da Amurka ta taso su ya isa birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a jiya Juma'a, ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu wadda ta bayar da damar girki 'yan gudun hijira da 'yanci rani har ma da masu neman mafakar da Washington ba ta buƙata a ƙasar, wato a ƙasar ta gabashin Afirka. Guda cikin lauyan ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar da ke cikin waɗanda aka taso ƙeyar tasu ne ya shaida wa kafar Reuters isar su Congo, yayin da na'urar bibiya kan jirgin da ke ɗauke da su ke nuna cewa ya isa birnin Kinshasa da ƙarfe 1 na tsakar daren jiya Juma'a. Bayanai sun ce jirgin na ɗauke ne da wato 'yan gudun hijirar da suka fito daga ƙasashen Colombia da Peru da Ecuador, inda guda cikin 'yanci ranar ke shaidawa Reuters cewa su 16 ne a cikin ayarin wanda ke kunshe da maza guda tara da kuma mata guda bakwai. Kenya ta mika buƙatar gaggawa ga Bankin Duniya don samun ɗaukin tunkarar ƙalubalen tattalin arzikin da ya dabaibaye ta mai nasaba da yaƙin Iran sakamakon tsadar makamashi da ya haddasa hauhawar farashi kan ta'azzarar matsi da tsadar rayuwa baya ga illata tattalin arzikin da ƙasar ke fama da shi. Gwamnan babban bankin Kenya da kansa ya sanar da batun mika buƙatar ga Bankin Duniyar a wani yunkuri na samun lamunin cike gibi da yaƙin na Iran ya haifarwa tattalin arzikin ƙasar. Da alamu sabbin matsalolin siyasa su iya sake da baibaye jagoran jam'iyyar Economic Freedom Fighters ta Afirka ta Kudu, wato Julius Malema, kwana biyu bayan yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari sakamakon harbin da ya yi yayin wani gangaminsa cikin shekarar 2018. Malema, wanda jam'iyyarsa ta masu tsatsauran ra'ayi ta yi shura wajen fafutukar neman haƙƙin 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu da ke ganin an bar su a baya, ana zarginsa da sanya kyamar farar fata a zukatan 'yan ƙasar da na aka fara ganin rarrabuwar kan 'ya'yan jam'iyyar da yake jagoranta. Guda yake jam'iyyar ta fitar da sanarwar kalubalantar hukuncin kotun tare da nuna cikakken goyon baya gare shi. Gaba Donald Trump na Amurka ya yi maraba da matakin Iran na buɗe mashigin Hormuz, sai dai ya ce babu alaka tsakanin yarjejeniyar da ke Amurka da Iran da kuma wadda ke tsakanin Isra'ila da Lebanon. Kalaman da ke zuwa baya da Iran ta ce jirage za su ci gaba da zirga-zirga a mashigin har zuwa ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wutar. Donald Trump ya ce a tsawon lokacin da wannan yarjejeniya za ta ƙare, haramtaccen lamari ne ga Isra'ila ta kai hari kowane yanki na Lebanon. Sai dai an jiyo ma'aikatar tsaron Isra'ila na cewa har yanzu bata kammala cimma muradanta kan Hezbollah ba, inda ta yi gargaɗi ga fararen hular da ke komawa gidajen.